أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana barka da haɗuwa a wannan majalisi ko wannan channel mai albarka wanda muka buɗe shi a matsayin Islamiyya. Yau za mu fara darasi na farko. Idan yau ka shigo ma ka sani baka makara ba. Yau za mu fara darasi na farko a cikin littafin Usulus Salasa, wanda in ka bibiyi videos ɗin da muka ɗora a jiya, mun ɗora darasi na farko a cikin littafin me? A cikin littafin wato a afwan, a cikin littafin da ya shafi Mustalahul Hadis, wato littafin Mustalahul Hadis na Usaimin. Yau kuma za mu karanta wannan littafi na tauhidi, wato Usulus Salasa, wanda zai koya mana tauhidi da kuma ibada akan haske na musulunci, ba ibada akan yadda muka gaji ana yin ibada ba. Littafin Usulus Salasa na Malam Muhammad bin Abdul Wahab littafi ne sananne a ƙasar Hausa. Ya ‘yan uwa, mu sani tauhidi yana cikin mafi muhimmancin al'amura, ko kuma in ce shine mafi girman ibada. Wato at-tauhidi huwal ibada, kamar yadda malamai suka ambata. Yasa a gurare da yawa za ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana gaya mana: wa iza akazna misaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah. Kaga tun mutanen da suka zo kafin mu kenan. A wani guri ya ce: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Kaga wannan umarni ne. Sannan abu na uku, a wani guri za mu ji Annabi sai da ya shela, ya yi kira, kuma Allah ne ya mai umarni cewa ƙul, ce ne da su ya Muhammad, ta'alau ila kalimatin, afwan, ƙul ta'alau atalu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a. Wato da wannan ayoyin kadai za ka fahimci girma da matsayi na tauhidi. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi alƙawarin idan ka tsira daga yi mai shirka, ka kiyaye kanka, ka zama mutum mai cikakken tauhidi wanda ba ka haɗa shi da wani wajen bauta, ba ka haɗa shi da wani wajen roƙo, wajen kaza, to dukkan laifukan da za ka ringa yi, idan ya so zai yafe ma tun kafin ma ka tuba. Yasa za ga Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Suratul Nisa'i: inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah Maɗaukakin Sarki baya gafartawa wanda ya haɗa shi da wani ya mai shirka. Amma duk laifin da ba wannan ba, yana yafewa wanda ya ga dama. A nan za ka fahimci shirka tana cikin mafi girman laifi, wanda kishiyarta shine ka zama mutum mai cikakken tauhidi. Ina fatan ‘yan uwa musulmi sun fahimci wannan. Ina yin shimfiɗa ne kafin mu shiga littafin kai tsaye don mu fahimci girman abin da littafin zai koya mana. Ka sayi wannan littafin na Usulus Salasa, saboda in an yi darasi ka buɗo gurin ka ringa sauraron darasin kana kallon gurin, dan kai ma a sauke littafin tare da kai, ya zama za ka iya koyawa wani, za ka iya gyara tauhidin iyalinka da 'ya'yanka da maƙotanka da matanka da yayyanka da iyayenka, ya zama za ka yi musu nasiha akan abin da ka ga ya shafi tauhidi. Duk abin da za ka yi, duk laifin da za ka yi wa Ubangiji, in dai kana da cikakken tauhidi, to ana sa ma ran za ka samu rahamar Allah. Shi yasa kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kalma ce ta tauhidi wacce da ita ake shiga musulunci. Idan ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ka dawo musulmi in har kai imani da abin da kalmomin suka ƙunsa. Matuƙar dai Ko da a ce baka daina shan giya ba, ko baka daina caca ba, baka daina zina ba, baka daina luwaɗi ba, kaga dai mafiya girman laifuka na yi misali da su. Idan har ka yi imani a zuciyarka ka ƙudirce furucin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to har yanzu kai musulmi ne mai laifi, amma kai musulmi ne. Wannan zai nuna ma girman tauhidi. Kalmar la ilaha illallah me take nufi? Ba kamar yadda muke cewa ba abin bauta sai Allah kawai mu wuce ba, a'a. Akwai abin bauta mana wanda ba Allah ba. Kana ina ake bauta wa shanu, ake bauta wa wuta, ake bauta wa kaza, ga in ka je India, ake bauta wa gumaka. In ka ce ba abin bauta sai Allah, ba haka ba ne. Akwai. Ka ji fassarar kalmar. La ilaha illallah, babu wanda ya cancanta da abauta mar sai Allah. Kaga a nan baka ce ba abin bauta sai Allah ba, a'a. Babu dai wanda ya cancanta da abauta mar sai Allah. Kenan idan ma akwai wanda ake bautawa ba Allah ba, ka yadda, amma bai cancanta ba, Allah ne kaɗai ya cancanta. Ka ji ma'anar la ilaha illallah. Na biyu, Muhammadu Rasulullah. Na yadda Muhammadu ɗan aike ne na Allah, ba karambani ya bayan da arna maka suke faɗi. A'a, na yadda manzan Allah ne, Allah ne ya aiko shi. In ka yadda da wannan, to zai kai ka zuwa ga waccan kalmar da ka baro ta baya ta la ilaha illallah, cewa ba wanda cancanta abota masa sai Allah. To tunda ka yadda Muhammadu ɗan aiken Allah ne, to abin da zai faru, ba kwa za ka bauta wa Allah ɗin da komai ba sai abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koya ma. Idan kwa kana bauta wa Allah da wani abu wanda wani malamin ka kawai ya koya ma amma ba daga annabi ba, to kaga cewa da kai Muhammadu Rasulullah kawai faɗi kai da baki, amma tauhidinka bai cika ba. A'a, ai Muhammadu Rasulullah tana nufin me? Tana nufin ba zan bauta wa Allah da ko tunda ka ce ka yadda shi Allah ya aiko. Kenan duk wanda zai koya ma wani salati ko wani zikiri ko wani kaza amma ba daga annabi ba, a gurin ka ɗan karambani ne, domin kai ka yadda annabi aka aiko, kenan wancan ba aiko shi aka yi ba, to hiwa ya aiko shi? Sai ka tambaye shi, kai ma malam Jibrilu ne ya sallama a ƙofar gidanku ya baka wannan addu'ar, ko kuma kai ma dai ɗan karambani ne? Shikenan, saboda me? Kai daga gun annabi kai kake karɓar saƙo, ba dan komai ba, saboda me? Saboda ka yadda Jibrilu yana zuwa gidansa ya ce gashi Allah ya gaya ma, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Shi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baya yin wani furuci magana da san zuciya. Duk abin da zaka ji ya faɗa to wahayi ne. Dan haka baya yin kuskure a magana. Ko da zaka ga yayi kuskure a aiki sallallahu alaihi wasallam, a magana baya kuskure, dan magana sa wahayi ne daga Rabbil Izzati. Ka iya ganin yayi kuskure a aiki, kaman in ka ɗauki lokacin da aka yi masa sihiri, zaka ga iya bai yi abu ba yana zaton yayi a aiki kenan, amma ko da aka yi masa sihiri baya shafan maganarsa, dan maganarsa wahayi ce ta tsira. Za ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallama a raka'a biyu ta sallah maimakon raka'a huɗu, bai sani ba ya manta. Aka gaya mar, aka ce da shi Zulyadaini ya gaya mar cewa wai an rage sallan nan ne ko kuma dai mantawa kai, ya ce ko ɗaya, saboda shi bai san raka'a biyu ba. Daga ƙarshe aka tabbatar mar lalle fa ka manta raka'a biyu kai, ita ya ci ko aka yi kabali ne ko ba'adi. Wato za ka fahimci ya iya yin kuskure amma a aiki dan a koyar da mu, shi ma ba wai dan ya gaza ba, dan a yi mana izina mu koya, amma a magana ba kuskure. Shi yasa in annabi ya ce a yi abu kaza ko kuma annabi ya ce a bar abu kaza, sai aka ga shi kuma ya aikata wannan abun, to maganarsa ake ɗauka ba aikinsa ba. Saboda a maganarsa wahayi ce, aiki ba mamaki shi da kaga yayi kususiyya ce, an keɓance shi da halatta ma wannan abun. Ba mamaki kuma kuskure kamar yadda wancan kuskuren a sallah, amma maganarsa wahayi ce, Allah ya kiyaye ta. To tunda haka ne za mu karɓi abin da ya koyar mana 100%. Wannan shine cikar tauhidi. Ya ƴan uwa, na yi wannan shimfiɗar da wannan bayanin, ba wai duk bidiyon da za mu yi sai mun yi wannan bayanin ba, a'a. Yanzu in za mu yi bidiyo na gaba ba shi da tsayi, dan iya inda za mu karanta kawai za mu karanta mu yi bayani. Ina fatan ƴan uwa sun fahimta. Ina fatan duk da yake ma ina ganin saboda kan bidiyon ya tsayi, za mu tsaya akan iya wannan muƙaddamar da shimfiɗar da muka yi akan tauhidi. Idan ya so darasi na biyu sai ya ƙunshi wato bayani akan Littafin. Saboda in bidiyon ya yi tsayi, mutane iya gundura su, ba sa tsaya ta ji zuwa ƙarshe, kuma a irin wannan ana asarar ilimi. Wataƙila a ƙarshe za ka ji wani abu da kake buƙatar ka ji. To saboda haka ‘yan uwa mu sani, wannan littafin na Usulu Salasa zai karantar da mu tauhidi, yanda za mu kaɗaita Allah da bauta, za mu kiyaye haƙƙoƙin Allah ta yanda duk irin laifukan da muke yi Allah sai ya kalle su sai ya yafe mana. Ina fatan mun fahimta. Duk irin laifukan da muke, Allah sai ya kalle ta sai ya mana afuwa ya yafe mana. Lalle mu zama masu cikakken tauhidi don mu jaddada kalmar mu ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A nan nake ƙara maimaita abin da na faɗa jiya. ‘Yan uwa, dukkan wanda ya ci karo da wannan channel mai albarka, muna roƙonsa wannan abubuwan guda biyu. Na farko, ya yi subscribing, ya danna alamar ƙararrawa saboda ya ci gaba da bibiyar karatun, kuma muna buƙatar subscribers ɗin ƙwarai da gaske. Saboda su kansu YouTube ɗin suna la'akari da shi. Na su ringa ɗaga saƙon yana isa ga mutane ko ina suna gani. Don haka duk wanda ya ga wannan bidiyo, yana daga cikin gudunmawar da zai ba mu ta farko shine ya yi subscribing, ya danna alamar ƙararrawa don ya ringa samun karatu na gaba. Na biyu, idan ba ku manta ba, mun ce ba wa'azuzzuka za mu ringa turowa ba, a'a, karatu za a ringa sa littafi, littafi za a ringa sawa a buɗo a karanta. In ka shigo sai ka koyi wannan littafin, kai ma ka koyawa wani wata rana. To saboda haka islamiyya ce, za mu yi karatun hadisi a ciki, za mu yi fiƙihu, za mu yi alƙur'ani, za mu yi sira. Masu koyon larabci kuma albishirinku, ku shigo ku yi subscribing. Za kuma mu karantar da alƙur'ani har da masu koyon harufa da hada baƙi da tajawidi, duka za a koya a wannan channel ɗin in Allah ya yarda. To kaga islamiyya ce kenan, ba kawai gune na wa'azi kawai masallaci ba. Islamiyya ce, ka shigo da ƴan uwanka, matanka, ƙannanka, yayyanka, saboda ya zama ka sauke nauyin da Allah ya ɗora ma na lalle sai ka sa su a makaranta. To tunda baka samu dama ba, ka ce su subscribe ɗin wannan channel ɗin, ka sa su a makaranta. Kuma ko ka mutu, abin da suka ƙare da shi a nan sai Allah ya rubuta ma lada. Abu na farko kenan da muke fatan za ka yi mana. Abu na biyu, tunda mun ce islamiyya ce, to muna buƙatar ɗalibai. Kowa in ka ga wannan bidiyon, in ka samu dama Allah ya baka iko, daga cikin gudunmuwar da za ka yi, sunan channel ɗin nan Abu Salma TV, ko kuma kawai dai ga shi nan kai sharing na wannan bidiyon. In ka gani, kai sharing ɗinsa. In ka duba za ka gurin sharing, zai kai ka kai sharing zuwa Facebook ko WhatsApp ta private number, ka tura duk mutanen ka da kake son ka gayyace su zuwa wannan islamiyya, ɗaliban ilimi. Ka gayyaci, akwai group group da kake ciki, duk sai ka tuttura wannan bidiyo ɗin, wanda ya gani sai i biyo, kai ka gayyace shi. Addallu ala alkhairi ka fa'ili, wanda yake nuni zuwa ga aikin alkhairi to kaman wanda ya aikata ne, za ka yi tarayya a cikin ladan. Muna fatan wannan shine gudunmawa da za ka ba mu ta biyu bayan ka yi subscribing. Kuma kai ma da sanarwar ta same ka a WhatsApp ko wani abu makamancin wannan, in ka shigo Allah ya baka ikon ji, to Allah muna buƙatar kai ma kai wannan abubuwan guda biyu, subscribing da taka gayyata, da haka saƙon zai je. Muna son wannan islamiyyar in Allah yadda ta mamaye ko ina. Shi yasa muka ce wannan karatuttukan da na ambata ba ni kaɗai zan ringa yi ba, za ku ringa ganin sa daga malamai daban-daban. Wani lokaci ni, wani lokaci a littattafan nan ba ni ba. Alƙur'anin nan da duk littafin da kuji mun faɗa za mu karanta, wani ni zan yi, wani ba ni zan yi ba. Kuma za a ringa karanta a matakin ƙasa da littattafai na sama, saboda ɗaliban ilimin da za su shigo akwai wanda suka yi nisa, da irin su mustalahul hadis duk za a ringa yi. Har akwai abubuwan da ban ambata ba. Sannan na yi magana akan cewa duk kowa zai iya zama malami a wannan islamiyyar. Duk wanda yake da wani ilimi ko wata baiwa da Allah ya bashi, ko da wannan baiwar ba aya zai ja ko hadisi ba, in dai iya da wata baiwa ta ƙwarewa a wani abu da yake son ya koyar da al'umma su amfana, mace ko namiji, in dai abu ne da al'umma su amfana, to ga comment section ya yi min magana, ya ajiye lambarsa, zan man magana a WhatsApp, ya gaya min abin da yake so ya fa'idantar da mutane, sai in ringa yi bidiyo din yana turowa. Da ƙarfin ikon Allah za mu ringa ɗorawa akan wannan channel ɗin. Za mu me? Za mu ringa ɗorawa akan wannan channel ɗin, ƴan uwa su ringa gani, su ringa ƙaruwa. Kuma a subject subject ɗin da ka ji na ambata ma da za mu ringa yi, a dukkan darsan da ka ji na ambata, idan akwai wanda kake da ƙwarewa a kai, kake ganin za ka ba da gudunmawa ko za ki ba da gudunmawa, ki comment, ki ajiye lambar ki, zan miki magana a WhatsApp ko zan ma magana a WhatsApp, sai ka faɗi gudunmawar da kake son za ka bayar. Da izinin Allah wannan channel zai baka dama ka ba da wannan gudunmawar. Don haka muna gayyatar kowa da kowa ya zo ya ba da wannan gudunmawar. Ina fatan yan uwa sun fahimta. Don haka muna buƙatar da Allah a yi subscribing kuma a yi sharing ɗin bidiyon nan zuwa group group na WhatsApp da kuma ƴan uwa ta private, duk a tura musu dan a shigo.
Abinda muka faɗa daidai, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya bamu lada. Wanda muka yi kuskure kuma, Allah maɗaukaki ya fi mana. In Allah ya yarda, darasi na gaba zai zama me? Zai zama wato zai zama me? Zai zama za mu shiga littafin Usulus Salasa ne kai tsaye. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.